Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. J Munhun, ku danna mana subscribe. Kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 60. Tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. A sha sauraro lafiya. To kwana biyu tsakani saƙon haihuwar Rahama ya riske su lokacin suna shirin fita wurin aiki. Murna wurin Laila kamar me barin ma da ta ji an yi wa maminta takwara. A yau bakin Rahama ya mutu inda Laila ta yi ta janta amma ko kansil bata maida mata ba. Ramla da ke jin su ta soma dariya. Diya, ki daina tsokanar ta, ke ma kin kusa gane ya duniyar take. Eh, na ji, amma ba zan yi rakin wannan yarinyar ba. Dama an ce masu surutu sun fiye raki. Duk ke kika janyo min Sister Ramla da kika bata labarin abin da ne. Allah Rahama, ban sanar mata da komai ba. To wato hajiyar mu ce? Eh, ni ce raguwa kawai. Ko Ramlatu da ta haifo yan biyu ba ta shiriri tanki ba. Duk kin cika mana kunne da kwakwazo tamkar wacce za ta haifo yara 10. Hajiya, ki bari mana, wallahi da wuya ne. Ai gara kan tunda na kawo miki maganin fitar zaki kina zubarwa. A yanzu kin ga amfanin sa ko? To Hajiya, me yasa baki sanar min haka ba? Ba haka zan ji ba. Ai da ban zubar ba. Ban sanar ba, amma yanzu gaba za ki sha da gudu ai. Idan na sake haihuwar ba, ta ambata hankali a kwance. Ta ambata a hankali yadda Hajiya ba za ta jiyo ta ba. Me kika ce? Juya kai gefe ta Laila ta kwashe da dariya tare da sanarwa Hajiya abin da ta faɗa. Rahamatu kenan. To kada ki sake haihuwar. Kin ga na bawa Hassan jikata na wurin Hajiya Binta. Ta zo ta haihuwar masa ƴaƴa ƴan biyu ba ɗaya ba. Kuka Rahama ta fashe da shi, Mami ta iso ta rungume tana yi mata raɗa. Take ta yi take ta shiru ta ɗago tana cilla su Laila harara akan dariyar da suke mata. Ita ma ranar suna Hajiyar mu ta miƙa Mami ita. Laila na ganin haka ta soma dariya tana cewa, Hajiyar mu, wai me yasa ba za a bar kowa a ɗakin sa yayi wanka ba? Ba za a bari ba, rasa kunya. Ni kam ban zuwa ko ina dan zaman ɗakin miji ya fi lada. Amsa naki Laila. Mami ta watso mata da uwan. Bari ta yi ta gama Hafsatu, ba kowa ya zugo ta ba sai Muhammadu. Dan shi ma ya sanar min da haka lokacin da Ramlatu ta haihu, kuma ban ga mai hana ni ɗauko ta ba sai in bana raye. Ya haƙuri Hajiyar mu, yayan bai san komai akan zancen ba, kuma ba yanzu zaki mutu ba sai kin aurar da ɗa. Rufe yawan baki mara kunya. In banda zamani ya koma haka, kin isa ki tsaya kina zancen haihuwar fari? Da sauran da ta fice tana dariya ganin kallon da Momi ke mata mai cike da gargaɗi. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, ikon Allah kenan, wai yau Laila take kare Muhammad cike da nuna kulawa. Yaran zamani halin gosai ku. Ficewa Mami ta yi domin ita ma ta yarda Laila domin ita ma yadda Laila ta zare tana magana ya faranta mata rai. Ranar Litinin tana ofis tana duba marasa lafiya Hanna ta shigo. Hango wanda ke biye da ita ya sa Laila miƙewa riƙe da baki. Sallaman patient ta tare da bawa nurses umarni a tura sauran ofis ɗin Dr. Ramla ko Bilkisu. Oya ku zauna ƙawayen zamanin baya, amma banda mai Hanna. Hararar na ta cillo mata da ƙara riƙe jaririn da ke hannunta. Jamila ta kwashe dariya cikin cewa, ruwa ya daki babban zakara, dole ki ambaci haka Dr. Laila. Jamila, ya aka yi na ganki tare da Nahar? Alhali na san faɗar da kuke kwasa, san ba kwa jituwa. Matar ƙanin mijina ne, kuma rashin jituwa halinta ne nake adawa da shi. Ustaz ya yi nasarar auren Nahar kike nufi kenan? Kusan hakan, amma bisa jajircewan Daɗi inda ya ɗaura mata aure ba tare da ta sani ba. Tana gidanta suna watsewa Daɗi ya dira ya taso ƙeyanta cikin ikon Allah ta ji nasihan Momi wanda gashi yanzu tana ɗauke da yaron kanta. Ban son wasa da hankali, yaushe ta yi auren da za ta haihu? Allah yaronta ne, watansa kusan 3 da haihuwa. Ikon Allah, amma abin mamaki. Ki ce mana da cikin na je gidan mijin Laila zai fi miki akan wannan maganar. Afuwan Nahar sarauniya, harara ta kuma zabga Laila ta kulle baki tana dariya. Hanna ta dafa Laila ta ce, Nahar na cike da jin haushin tunda kika yi aure baki neme ta ba, shi yasa ita ma ta yi watsi da ke. Wannan dalilin yasa da na nemo inda take na ce dole zumunci ya dawo sabo. To ga ta nan da yaronta Muhammad Salim, amma bakwai ni ta haife shi dan aurenta yanzu wata 10 kenan. Allah sarki, afuwan Nahar, na taya ki murna, Allah ya raya mana Muhammad Salim bisa sunna. Amin ta amsa a hankali saboda wani kunyar idanun Laila da ta ji ya kama ta. Tuno yadda ta yi, tuno ganin da ta yi mata a baya tsirara. Ba ni yaron ne masa addu'a tunda na lura rowarsa kike yi min. Dukan wasa na ta kai mata tare da miƙa mata yaron. Yana kama da ke sista, kamar sa ɗaya da babansa, Jamila ta furta.
Masha Allah, fine boy, kamar ba premature ba. Yana da saurin girma ne kuma yana samun kula sosai. Dan mamansa ba baya ba wurin tattalin yara. Very good, Laila ta ambata cikin saukewa na har murmushi. Laila, kin sanja, kin koma babban mace, kyawun ki tare da cika mutane ido ya kuma karuwa a kanda. Godiya nake sassana har ke ma kin sanja sosai. Yes, ban kai ki ba. Kin ko yadda kin ga yadda kika koma ne? Ban da sharri dai. Wallahi gaskiya ne, yaya M ya iya kiwo. To na ji madam, a bar na haka, kada bakinki ya saka na rami kafin na koma gida. Dariya suka sanya, daga nan suka baje suna hirar yaushe gamo, inda Laila ta yi ta jin labarin ƙawayensu wanda yawancinsu suna nan suna rayuwar taɓewa. Wasu kuma sun gamu da ajalinsu a cikin rayuwar. Sun yi wa duniyar zuwan zomo, sun zo a juye, sun koma a haka ba madogara. Allah ka tsare mu da ƙarshen mu mara kyau, amin. Sai bayan la'asar suka rabu, Laila ta kulle ofis ɗinta. Ta ci gaba da nazarin rayuwa cike da ƙarajin tsoron Allah. Sai dab da za a kira magariba ta fito, kafin ta kai gida an kira sallah, tana gyara fakin Mahi ya fito zuwa masallaci. Ɗago mata hannu ta maida masa da martani. Cikin murmushi tana shiga ciki ta hango ledar takeaway mai tambarin LL Restaurant a saman dining. Girgiza kai ta nufi ɗakinta tana yabawa Mahi wurin iya kula da iyali. Wannan kenan. To rayuwar ahalin magajin gari, alhamdulillah, Laila da Mahi abin da san barka. Sai dai Mahi na yawan korafin bata zuwa ɗakinsa. Sai ya kira ta ko ya je inda take, abin da ke bata masa rai kenan. Yayi magana ya fushin duk bata sanja ba, duk da bata yi masa iyaka da kanta ba. Amma dai ta biyo shi ɗakin sa ta ce a'a, domin ta kance yadda namiji yake shugaba akan komai, ita ma haka take a wannan fannin. Dole za ta zama sarauniya. Ba wai ita ta taka ba ko kuma a turo mata da saƙo, wanda a burin Mahi ya ƙaryata kalamai ɗin, amma ya kasa, shi yasa yake cike da takaicin mulkin nata. Koyawan magana da yake wa Saifullah kenan. Broda, da Allah ka barta da halin da tunda kai kai ta daina taƙi, sai ka barta a haka tunda bata rage ka da komai ba. Saifullah, ba za ka gane yadda nake son mulki ba ne ba. To ai sai ka nemi sarautar magajin gari, tunda na samu labarin wanda ke kan sarautar ya mutu. Kada Laraba da shirme, ana maganar gidana kana kamun shiriri ta can. Ai tunda sarautar ta bar gidanmu ta tafi kenan, dan ko baba Awal da ke nacin ta yanzu ta fi ƙarfin sa. Wallahi maganar gaskiya ina son sarautar ya dawo gidanmu, kuma ba kowa ya dace da ita ba sai kai Mahi. Ji mugunta dai. Ga iyayenmu a raye kana jefa mun aikin wahala? No, matashi zai fi kyau da mulkin ai. Ka nema mana, ni kuma na yi ma alƙawarin siya ma ita tunda lamarin ya koma na kuɗi. Ba na so gaskiya. Ashe abin naka mugunta ne, to ni ma ban so. Allah ma mu san abin yi, sarautan ya da gidanmu. Kana da matsala Saifullah. Me ke cikin sarauta in banda tashin hankali, mutum ya koma bin bokaye don kare kansa? Kayawa sarautar bahaguwar fahimta yallaɓai. Ka raba ni da zancen nan, tunda ba za ka nemo min mafita ba akan matsala ta, to ka ƙyale ni. Kai ke da mafita kuwa, tunda ka san waye matarka, sai ka ci maganin zama da ita, dan ban san abin da zan sanar maka saboda hakan ba. Na ji malama, bar zancen kawai. An bari mijin Dr. Laila. Ka ganka da iya tsokana zancen da ya wuce. Dariya Saifullah ya gyara zama ya ce, na haɗu da Dr. Lere ya ce in gaishe ka. Wai idan ka amince zai kawo Fatima ku su gaisa da Laila, saboda tana cin son ganin Laila. Ban amince ba, kuma ka sanar masa duk da ka san masa kar ya kuskura, kar ta kuskura ta zo min gida, sai na karar da mata kafa in dai ta zo. Yadda yake yin magana a fusace ba Saifullah dariya. Tashi Mahi ya shige cikin gida, dama sun zo gaida mahaifansu ne, Mahi ya janyo su suka keɓe. Twins brother, ina bayan ka akan sarautar ta dawo gidanmu. Za ka fito nema ne? A'a, daddy dai zai fito nema, dan na je na magana da hajiyar mu. Ta ki amsa, kaga sai mu haɗu mu da iyayen mu roƙe ta akan ta amince, ko me kace? Eh, wannan shawara ce mai kyau. Taho mu je mu soma jarabawa, Allah ya sa su mara mana baya. Amin. Sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. Wannan kan ba wani daɗewa ne a wurin Allah bai kama ganin haihuwar Laila, wacce ta haifo 'yan biyu duka maza a yammacin Juma'a bayan ta sha doguwar naƙuda. Sannan abin ƙarin jin daɗin ranar ne ake bikin naɗa Daddy sarautar magajin gari. A take sai wa yara huɗu ba da Shehu Usman da Abdulwahid, wato marigayi magajin gari da sabo na yanzu. Wannan lamari ya faranta ran hajjinmu, inda ta so mu zub da hawayen farin ciki. Rahama da ke tsaye gefen ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ki yi shiru, zan haifo miki takwara nan da shekaru 7, kin ga kenan sai a haɗa su aure, mata da miji sun dawo." Rungume ta hajiyar mata tana dukan bayan ta cikin cewa, "Allah ya kai mu lokacin Rahmatu." Jama'a ku shaida, iyar Rahmatu na gaba in dai mace ce to matar marigayi ce, wato Hassan Shehu Usman.
Ko a ƙarshen haihuwarta sannan ta haifo mace ba ta da miji sai magajin malam, ko da kuwa lokacin yana da mata. Allah ya nuna mana lokacin hajiyarmu, Mahi ya ambata cikin murmushi. To kun ji da masu jin ku, don lokaci na jima, don lokacin ma ina jin na jima da mance duniya, ina can tare da mijina a aljanna. Dariya suka sanya tare da amsawa da eh hajiya. Laila kam jinjina lamarin take a ranta ganin kwayewar yarinya ba a yi ba, wai har an yi mata miji. Allah ya bar wannan zumuncin namu har gaban abada. Ta ambata a hankali sai dai ya bazu zuwa kunnuwan kowa da ke wurin, sai ji ta yana suna amsawa da amin, murmushi ta tare da sun koyar da kai. Watan Laila 3 da haihuwa mami ta sauka lafiya a gida inda mijinta ya amshi haihuwar, sai bayan ya gyara wurin tare da mai jego sannan ya sanarwa dangi kafin kwabo gidan ya cika ana murna. Hajiyar muna ta yaba mata tana kuma maimaita rakin rahama, sannan suna dariya. Sannan ranar suna yarinya ta ci sunan mama, wato Safiya, ana kiranta da Farha. Rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin ni'imar Allah, iyayensa hankalin su kwance, ba mai fargaba cikin su sai abin da ba a rasa ba, wanda wannan rubutacce ne daga Allah. Komai jin daɗin ka baka rasa wani abin damuwa, haka komai tsanani baka rasa sauƙi. Hajiyar mu an ƙara tsufa, amma saboda jin daɗin jikinta bai wani nuna ba, sai dai a yanayin maganarta, wanda yanzu za ta ambaci abu ta dawo ta ce a tafau ba ita bace ba. Kowa na kafa kafa da ɓacin ranta. Wannan kenan. Hasken alkhairi, yaushe za ki kawo mana ziyara ƙauyenmu ki ga yadda kamfanin nan ya gyara shi ya zama wani kasuwa mai albarka wanda jama'an ƙauyuka ke zuwa cin kasuwa duk bayan kwana 4. Mama Zainabu, daga sai kike yi haka garin Shagoji ya koma? Sai kin zo za ki tabbatar da idanunki Lailatu. Zan zo idan Maryama ta haihu. Au, kin ga haihuwar na kira zan sanar miki na kama surutu. Kai ma sha Allah, zan zo suna ana gobe insha Allah. Allah ya raya. Me aka samu kuma yaushe ta sauka? Jiya ta haihu da yamma, nace kada wanda ya sanar miki sai ni saboda an yi miki takwara. Sunan ɗiyan Lailatu. Wani ihu Laila ta kwalla sai Mama Zainab ta kashe wayar tana dariya. Mai ya fito daga kicin a guje, yaransa biye da shi wanda suke 'yan shekaru 3.5. Sun yi girma kamar 'yan shekaru 5. An yi min takwara yaya zan je garin Shagoji na ganta. Wayyo daɗi kai, Allah ya saka wa Musa da alkhairi. Amin, amma ki daina wannan ihun da tsalle, kada ki saka da shi na ya bi rariya. A ina kai da shan? A ta yi saurin kulle masa baki tana nuna masa twins da ido wanda suka buɗe kunne suna sauraron su. Madam, yaran nan ina ga zan kai su wurin Umma dan na fahimta sa ido ne da su. Ya furta mata cikin raɗa. Ko baban su ke da saka ido ba? Ya maida masa kamar yadda ya mata. Allah suna takura mu da yawa, ke ma kin sani ni kan ban da ni. Kai dai ka zama baban soyayya ba dare ba rana. Ai na wuce haka madam, in dai akan ƙaunar ki ne. Abu, ni ma ina ƙaunar Ummi ko Abbi? Eh, muna ƙaunar Ummi da yawa Modibo. Idanu suka haɗa, Laila ta sake yin ƙasa da murya ta ce, "You see, tsaf suke recording abin da kake ambata min a gaban su. Don haka ka san ka girma, ka rage kada su je wani wurin suna ambatar abin da ya fi wannan." Ba zan iya rage ƙaunar ki ba Dr. Laila. Ina son ki matuƙa. Kuma da shi zan mutu. Ya ambata shi ma cikin raɗa kamar yadda suke magana. Murmushi ta janye jikinta ta iso gaban yaran ta ware hannun da suka shige. Ta rungume su ta ce, Ummi da Abu su ma suna son ku da yawa. Dariya suka ƙyalƙyale da shi, iyayen na taya su. Duk suka yi shiru suka kalli juna tamkar wasu manya. Suka haɗa baki cikin cewa mun gode. Cike da mamaki Laila da Mahi suka sake kallon suka tafi da gudu zuwa ɗakin wasan su. Suka soma hawa kekunan su suna zagaye ɗakin cikin karaɗi. Abban twins, gaskiyarka ne a ba wa Umma kyautan su don ka samu sakewa. Mu dai samu sakewa. Ya mutsa fuska ta ce, ka san ni ban da matsala akan hakan. Kai ne baban ƙauna. Riƙo hannunta ya cikin langaɓe kai ya ce, wai me yasa na kasa mallake ruhinki ne? Yaya M, ina son ka. Son wani abu? Ka san wani abu? So da ƙauna ba dole sai baki ya ambata ba, kamar yadda take yi, don Allah ka fahimce ni. To ya zan yi? Ai dole na fahimci murɗaɗɗiyar likita nan. Murmushi ta mai sauti ya fusgo ta ya matse a kirjinsa suna jiyo bugun numfashinsu. Kin jiyo yadda kunnenki ƙaunanki ke harbawa tare da bugun numfashi na? Motsa kai ta hawa yana zubo mata, ta kai hannu ta goge ba tare da ya sani ba. Ta kankame shi, muryar na ruwa ta ce, ina son ka yaya M. Na gode Dr. Laila, Allah ya albarkaci rayuwarki tare da zuri'arki. Amin yaya na, abokin rigima na. Cire ta daga jikinsa ya kai wa cik nata cizo ta gwabce tare da mai da kanta cikin kirjinsa tana dariya ƙasa-ƙasa. Dr. Laila, ki fitar da ni a duhu. Anya ba ciki gare ki ba?
Ni ma ban sani ba. Maganar Rahama gaskiya ce kenan. Ai sai na gamu da sista akan yi min terere. Kankame ta cikin cewa ya tabbata sai na fi su yawan 'ya'ya. Dan buri na ki haifo min wasu twins ɗin ko 'yan uku. Yaya M kenan, ina ga kana ɗaukan haihuwa tamkar yin amai ne. Na san da wuya matata, Allah dai ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Amin ya rabbi. Wata nawa yanzu? Wayyo abban twins na son bani kunya. Dariya LL da shi ta nemi janye jikinta ya riƙe ta gami na fitar da numfashi cike da tsokana. Langabe kai ta yi sake ta ya riko fuskanta ya haɗa da nashi suka tsira juna ido. Hancin suna gogan juna tsawon wasu mintoci suna a haka. Ita ta soma lumshe ido nata idon. Idan ya sau shi ko ya sauke mata kiss a goshi. Na gode ya da tarin ƙauna, ta ambata cikin fitar sauti na musamman. Maida ta cikin ƙirjinsa ya kai bakinsa dab da kunninta ya ce, ƙaunar ki a ruhina ya fi gaban godiya a fatar baki. Gyaɗa kai ta cike da gamsuwa. Alhamdulillah. To a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu na Dr. Laila. Na marubuciya Mrs. Jemun, da fatan kun ji daɗin wannan labari namu. Mun gode.